رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan August, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 28 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin na Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Yau insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a satin da ya wuce. Yan za su iya tunawa, muna hadisi na 28 a cikin wannan littafi, hadisin Anas ɗan Malik da yake cewa yayin da Annabi ya rashin lafiya, a irin yanayin da ya kasance ya fada cikinsa, da abin da diyarsa Fatima ta faɗa masa. Muka yi bayani akan rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma rasuwarsa da abubuwan da suka ta faruwa bayan ya rasu. Yau za mu ɗora hadisi na 29. Mahallu shahid a cikin wancan hadisin, kar ku manta muna bayani ne akan babu sabr, babin haƙuri. Yana cikin haƙuri mai girma, haƙuri da rashin Annabi, haƙuri da rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na 29, wa an Abi Zaid Usama bin Zaid ibn Harisa maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbihi wa ibn hibbihi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم: إن ابني قد احتضر فاشهدنا، فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم، فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فأقعده في هجره ونفسه تقعقع، ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية: في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. Wannan hadisin na Abi Zaid ne. Abi Zaid alkunyan shi sahabin ne, sunansa Usama bin Zaid. Abu Zaid Usama bin Zaid, kamar sunan babanka Ibrahim, sai kai wa kanka alkunya Abu Ibrahim, ma'ana kayi wa babanka takwara. To shi ma ɗin haka yi. Usama ibn Zaid bin Harisa, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, bawan Annabi ne, masoyin Annabi ne, ɗan gidan masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wata ‘ya cikin ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ta aiko gidan Annabi gare shi cewa la ya'tiyannaha, ko ta ce da shi inna ibni qad ihtudira fashhidna, ɗana ya kusa mutuwa, shine qad ihtudira, ay hadarahu muqaddimatul maut, alamomin mutuwa, hadaratu muqaddimatul maut, alamomi na mutuwa duk sun zo wa yaro na. Diya ce ga Annabi mai suna Zainab, ɗanta bai da lafiya, ta ga alamar zai mutu, ta ce bari ta aika wa Annabi ya zo ya yi wa yaron nan addu'a. Manzo Allah da aka gaya masa cewa diyarka tana kiranka, shine fashidna, ka halarci inda muke ya Annabi, sai ya aika mata ya ce yana gaishe ta. Bai ce zai zo ba, bai ce bai zai zo ba. Fa arsala, sai ya aika mata yuqri'u salam, cewa yana gaishe su, yana musu fatan alheri. Abubuwa sun masa yawa, uzurruka sun masa yawa, amma ya aika wa ‘yarsa gaisuwa. Wannan tarbiya ce, uba ya aika wa ɗiyarsa da take aure ya ce aje a ce ina gaida wanci. Ko wani ya zo zai koma wajen ɗanka yana wani gari, ka ce in ka je ka ce ina gaishe shi. Babu laifi dan uba ya aika a gaida ɗansa, ba laifi ba ne. Zai ji daɗi cewa ubansa ya damu da shi, zai ji daɗi cewa mahaifinsa yana kulawa da shi. Shikenan ya ce kuma a gaya mata idan yaron nan ya mutu, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, na Allah ne abin da ya karɓa, wa lahu ma a'ta, na Allah ne abin da ya bayar, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane abu a wajen Allah yana da ajali ambatacce, ma'ana yana da lokaci ayyananne, ambatacce, sananne. Faltasbir, ta yi haƙuri, waltahtasib, ta nemi lada, ko ya yi haƙuri ya nemi lada. Shikenan ɗan ake ya tafi, ya je isar da saƙo ga ɗiyar Annabi Zainab cewa ga abin da babanki ya ci. Wannan addu'ar ku ja mata layi, ita ce addu'ar da ake gaya wa mutum in an yi masa mutuwa. Duk wanda ya baka labari babansa ko ƙaninsa ko ɗansa ko ɗiyarsa ko matarsa ko abokinsa ko wani nasa Allah ya masa rasuwa, to abinda zaka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Addu'a kenan da ake yi wa wato wanda aka yi masa rashi, ba shi wanda ya mutum ba, wanda aka yi wa mutuwa shine ake masa wannan addu'a. Shine abin da sunna ta tanadar. Ba wai mutum ya zo ya baka labarin mutuwa shikenan sai ka ce inna lillahi, dan Allah mutuwa yi, kadda ya mutuwa yi, yanzu Alhaji mutuwa yi. To me kai in banda ƙara masa damuwa ba? Ba kai mai addu'a ba, ba kai wa mamacinsa addu'a ba. Yana gaya maka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Kai haƙuri ka nemi lada a wajen Allah. Jama'a, wannan shine sunna din, wannan shine addini. Mu rinka dabbakawa a cikin mu'amalolinmu na yau da gobe. Ko ta'aziyya za ka yi wa mutum, wannan ita ce addu'ar da ake yi wa mutum in an je mai ta'aziyya.
Inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Abu na farko, idan an baka labarin mutuwa, abinda zaka yi shine zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka ruwaito manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babanka ne ya rasu, mahaifiyarka ce, dan uwanka ne, abokinka ne, danginka ne, duk wanda Allah ya masa rasuwa aka baka labari, to wannan shine abin da sunna ta karantar. Sai a ƙoƙari a haddace wannan addu'a. Annabi ya ce a je a gaya mata. Yaron bai mutu ba, amma annabi ya aika addu'arsa in advance. Bai mutu ba yaron, amma manzon Allah ya turo addu'arsa tun wuri, in ma ya mutu ɗin gashi. Aka gaya mata, ta daɗa aika masa, ta ce tuksimu alaihi la ya'tiyannaha. A gaya manzon Allah na haɗa shi da Allah, shine tuksimu alaihi, na haɗa shi da Allah, na gama shi da Allah, ina masa magiya, lalle ya zo, ba na son yaron nan ya mutu. Annabi bai zo ga yadda yanayinsa yake masa addu'a ba. Abu ya girmama. Da aka gaya masa wannan zance, sai ya tashi, sai ya ɗauki abokin tafiya, abokanan rakiya. Galiban jama'a, galiban manzo Allah idan zai yi tafiya yana ɗaukan abokanan tafiya, baya tafiya shi kadai, saboda duk inda zai je alheri yake, ba wani abin da zai yi da zai ɓoye wani. Kuma ɗabi'ar babban mutum haka ne gaskiya, duk inda mutum yake babba to zaka ga baya tafiya shi shi kadai. Haka sunnan take. Ko yaya ne sai ka ga wani yana ɗan raka shi ko yaya, saboda muhimmancinsa a rayuwa. Ya ɗauki Sa'ad ibn Ubada da Mu'azu ibn Jabal da Ubayyu ibn Ka'ab da Zaid ibn Sabit wa rijalun, da ma wasu mazaje da mai riwaya bai kawo su ba. Malam, ka duba mutunta ɗan adam. Wannan fa ƴarsa ce, zai je ya duba jikansa, amma duba saboda annabi yana girmama ɗan adam, ya kambama abin, sai da ya ɗauki mutane sama da mutum 10, ya ce ku zo ku raka ni, zan je gaida ɗan gidan Zainab, jikansa. Za ta ji daɗi cewa tana da matsayi. Daga nan nake so na gyara mana wani tunani da mutanenmu suke da shi. Wai sai ka ji ana cewa wane ai ci tun da ya aurar da yarsa ko gidanta bai taɓa takawa ba, wai abun yabo ne. Ai shi baya zuwa gidan 'ya'yansa, ai ita tun da ta aurar da ɗiyarta bata taɓa zuwa ba. To laifi ne dan uba ya je gidan ɗansa? Laifi ne dan uwa ta je gidan ɗiyarta? Babu ɗan da bai zai ji daɗi ba a ce yau kana gidanka a ce babanka ya kawo maka ziyara. Da haka wannan al'ada da muke da ita ta ƙin zuwa gurin 'ya'yanmu, gidajen 'ya'yanmu, ba addini ba ne, gargajiya ce kurin. Kuma kar mutum ya ɗauka in ya yi haka wai Allah zai ba shi lada. A'a, ka je gidan ɗiyarka, wata ran ba aune ka kai mata ziyara, yi mata cefane, musamman idan tana da miji mai rauni, yi mata sayayya, tsaya a bakin titi ka saiwa jikokinka lemo da ayaba, tsaya wajen mai kayan miya ka ce ya kullo maka ledoji, ka zuba abu ɗin mota ko ka ɗauro a mashin. Ka je gidan ɗiyarka, jikokinka sun zo, ka ce ku ɗauki ledodin nan ku shigar, abinda ubansu ma wataƙila baya kawowa. Sai ka ji sun ce kakanmu ya zo ya kawo mana. Haka ake yi.
Amma mutum sai ga ya je yana ta hidima a wani wuri daban, ga inda ya kamata ya hidima ya samu lada. Muna da riwayoyi da yawa da manzo Allah yake kai ziyara gidan diyarsa Fatima, ita ce dai babbar diyar. Nan gashi Zainab ya je, Fatima kuwa da kafarsa cikin dare ma yake zuwa gidan Ali bin Abi Talib, har sun yi banci ya kwankwasa ƙofa. Wani magana, a sirikina ne, a ai akwai kunya tsakanin siriki. Eh, akwai kunya tsakanin siriki, amma kuma ba a haramta zumunci tsakanin siriki da sirikinsa ba. Da haka yan uwa na wannan generation din, ku rinka canja mu'amaloli, ku rinka gyara mu'amala, mu shigar da addini cikin zamantakewa mu, yafi daɗi. Da haka ku kai ziyara gidan ‘ya'yanku, ku gaishe su kuma musu abin alheri inda dama. To nan ka annabi ba shi kaɗai bai tafi, har da wasu mutane suka tafi tare, sallallahu alaihi wa sallam. Farufiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabi, kawai sai aka ɗago yaron aka miƙo wa annabi, ashe bai mutu ba. Yana zuwa sai aka miƙo masa. Fa aqadahu fi hijrihi, ya zaunar da yaron a cinya tasa. Ka duba, ashe annabi yana ɗaukan yara. Yaron yana dab da zai mutu, annabi ya riƙe shi ya ɗora shi akan cinyarsa, kamar yadda in an zauna ana riƙe yaro ana ɗora shi a cinya. Wa nafsuhu taqaqa, ran yaron yana kaiwa da komowa, kamar irin ya je ya dawo, ran kamar zai fita, ran kamar zai fita, ya je ya dawo, yana raurawa, tattarib. Kurin da annabi ya ga yaron nan yanda yake wahala, ka san idan mutum aka zo cire ran shi akwai wahala jama'a. Mutanen da suke mutuwa ba sa dawowa ne suna ba da labari, shi yasa ba mu san ɗacin mutuwa ba. Manzo Allah yana rashin lafiya, ya ce ku saurara, inna lil mauti sakarat. Mutuwa fa tana da raɗaɗinta, tana da damuwarta. Shine Bahaushe yake cewa ɗacin mutuwa. Haka ne, mutuwa tana da ɗaci, amma waye yake jinta? Wanda ya yi ta. Ita matsalarta idan an yi ta ba a dawowa a ba da labarin me ya faru, sai dai a kiyama. Kuma ran mutum, kamar yadda riwaya ta zo, ana tatse shi ne, ana jawowa. Shine za ga mutum wani lokaci in mutum zai mutu sai ka yana cewa ina jin wani abu yana tahowa ta nan, gashi ya matso nan gurin, ina jin sa ya matso nan, can sai ka ya dawo nan, yana kama kirjinsa, a nan yake damuna, ya tsaya mun a makogoro. Ran ne ake tatso shi, ana tatsowa, ana tatsowa. Daga nan sai ka ji ya daina magana put, sai ga ya ɗaga kanshi. Idan an ɗauki ran mutum galiban idan yana bin rai, kamar yadda riwaya ta zo, idan mutum yana bin ransa. Shine yawanci zaka ga mamaci idan ya mutu sai ga idansa a kafe. Ai lokacin da aka zare ran ana tafiya da shi, ai yana kallo ne haka. To tunda ya riga ya mutu, to shikenan, idan bai zai sake motsa ba, zai tsaya ne chat. Ai daman sai da rai ake motsa ido. To shine manzo Allah yake cewa idan kun zo kun tarar da mamaci idansa a buɗe, to ku yi igmaq, ku yi ghamt, ku sa ruwa a hannunku ku rufe idan, ku jawo abu, saboda fatar ta daina aiki, ai ba za ta iya tahowa ta rufe ba. Shi kuma idon shi ma ya daina aiki, ba zai iya motsi ba. Da haka sai ka kawo hannunka ka jawo fatar idon, kana rufewa, kana sa ruwa, kana rufewa har ya rufu. Amma in ba haka ba, a buɗe zai tafi, haka za a binne shi. In ma wanka za a masa, haka za a binne shi. Yasa za ga arna da yake su ba san wannan ƙa'idojin ba, sai ga arna ya mutu idonsa biyu ana kallon sa. Kuma kamar yadda na gaya muku, Duk wanda za a ciri ransa sai ya sha wahala. Shine dalilin da ya sa annabi yake kuka da ya ga ran yaron nan yana kaiwa da komowa, wa nafsuhu taqaqa fa fadat aynahu. Kawai sai idanuwan annabi suka fara zubar da hawaye. Fada kwaranyowa, fada yafidu, thumma afidu min haisu afada an-nas. Kawai idan manzon Allah sai fara zubar da hawaye. Wannan yana nuna ashe manzon Allah yana da tausayi, ashe manzon Allah yana jin kai. Fa qala sa'adun, sai Sa'adu ya ce, ya Rasulullah, ma hada? A'a, Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin sahabbai 'yan aljanna, ɗan rakiyar, tunda da shi aka zo. Kawai sai ga annabi yana kuka. To sai ya tuno cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya taɓa gaya musu cewa haramun ne kukan mutuwa. Haramun ne in an yi mutuwa ai kuka, haram ne. Allah baya so in an yi mutuwa ana yin kuka. Ana so mutum ya daure, ko babansa ya mutu, ko mahaifiyarsa ta mutu, ko ƙaninsa ya mutu, ko maƙocinsa ya mutu, ko waye ya mutu, to sai mutum ya cije, ya daure, ya kame. Akwai damuwa, akwai ɓacin rai, akwai baƙin ciki, akwai alhini, akwai tunani, akwai abubuwa, amma ba a son kuka. To shine Sa'ad sai ya ga annabi yana kuka. Sai sha, ya haka kai kuma da kanka ya Rasulullah, ba ka hana mu ba? To wannan shi yake nuna mana ashe kullum idan mutum ya ce kada, ya gaya wa mutane kada ku aikata kaza, to shi ma fa yi ƙoƙari kar ya aikata abu. Ɗabi'ar ɗan adam, in ka hana shi abu, kai ka zo kana aikatawa, to zai zo yana tuhumar kai ce, to yaya kai ka hana ni kuma kana yi? Kisa Qur'ani ya ce, ya kwanda kai imani, lima taquluna ma la taf'alun? Me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Yaya mutum zai ce kuma shi bai aikata ba? Wani ya ce, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azim. Karka hana wata ɗabi'a, wata tada, wani yanayi, kar ka hana a aikata wani abu kuma wa ta'tiya mislahu, kuma kai ka zo kana aikatawa. Ku daina ƙarya, ƙarya ba kyau, kuma ka zo kana shirga ƙarya. Ta wani yaro ya ce, ka ai babanmu mugun maƙaryaci ne. To yaro ne, yanda yake gaya abokanansa haka ya faɗa, saboda ya masa ƙarya yau, gobe ma ya masa ƙarya, jibi ma ya masa ƙarya, shi kuma yana riƙewa. Yasa ko abin da iyaye suke, mutum ya ce wa yaro wai in kai wani abu zan saya maka kaza, to in fa yayi ka saya masa. Dan yana ku riƙewa zai ce ai babansa ya ce zai saya masa kaza. In ka gina shi akan wannan, zan saya ma, zan saya ma, kuma ya ga baka saya, sai ya ce ko ya faɗa ma ba saya zai ba. To yana girmama ka kenan, bai zai ƙaryata ka ba. Sai ka faɗi abin da za ka iya yi. In dai ka ci jarabawa sai na sai maka alawa. In dai ka ci jarabawa to zan sai ma alawa. Kaga da ya ci jarabawa sai mai alawa. In dai kana zuwa masallaci to ko sai na sai maka keke. Da kaga yana zuwa ce baba ina fa zuwa masallaci, sai ka ce to za a siyo maka, je ka siyo mai. To irin wannan kyauta ba ta cikin kyautar da aka hana mutum ya ware ɗansa ya bashi ya hana wani. Duk abin da yake na motivation ne, kayi ne don ka zaburar, to wannan ba laifi ba ne. Yaro mai ƙoƙari kai masa wata hidima saboda abokinsa, ɗan uwansa, ƙaninsa, yayansa ya ji shi ma ya ƙara dagewa don shi ma a yi masa wannan. Haka matanka, hajiya, in kin kula da tsaftar gidan nan akwai kujerar umra da za a baki. In dai gidan nan ana kula da shi bana ganin ƙazanta. Ta dage tana kula, tana tsafta, tana gyarawa. Waccar ku ga ta can ƙazama, kullun ɗakin ta ƙudaje da datti, kicin ɗinta baya shiguwa, toilet ɗinta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ɗakin ta baya ganuwa, tarkace, shirme. Wacce ku ta bi umarninka, to dan zaburarwa Ba laifi kai mata wata kyauta ta musamman, ita kuma wannan ka hana ta, ba don komai ba saboda wani aiki ka bayar kace ai maka, kuma baya cikin abubuwan da suke na wajibi, ihsani ne, kyautatawa ne. Me yasa na yi miki? Dan gobe ke ma wacce baki ba ki daɗa kyautatawa. Jama'a, wannan yana nuna mana manzon Allah yana da tausayi, kuma wannan yana nuna mana cewa abin da ake cewa wai idan ka ga malamin ka yana abu, wai ka kama baki ka zuba ido kai shiru ka kai magana, a'a, wannan ba aqida Ahlus sunna ba ne. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda yayi abu ba a gane ba tambaya ake. Ku tambaya. Komai ilimin mutum da tsoron Allahnsa, in dai yayi wani abu da ba a fahimta ba, to a tambaye shi, authority, ya ba da hujja, ya ba da dalili, saboda ba wanda ake mai wahayi. To ko annabi ma da ake masa wahayi ana tambayan sa, shi kaga duk abin da ya yi daidai ne, to kai fa? To amma a ce wai a ba a tambaya. Akwai yan bid'an da ba sa tambaya, wai in kai tambayi malamin ka wai kai rashin kunya, wai ai marasa kunya ne masu tambaya. A'a, gashi an tambayi annabi, gashi manzon Allah yayi kuka, an ce yaya aka yi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo yana sallar nafila bayan la'asar, aka ga yana nafila bayan la'asar, kuma sun san ya karantar da su hadisi cewa haramun ne a yi sallar nafila bayan asuba, haramun ne a yi sallar nafila bayan la'asar. Kawai sai aka ga yana sallar nafila bayan la'asar. Sai aka tambaye shi, aka ce ya Rasulullahi, ka ce kar a yi, kuma mun ga kana yi. Sai ce eh, sallar nafila ta ne ta bayan azahar da na saba ina yi na wuridina, na yi baƙi suka shagaltar da ni, suka hana ni na yi sallar, ina fuskantar baƙi, don haka yanzu nake ramawa. Kenan kaga ya nuna bai canja maganarsa ba, dokar ta cewa kada a yi sallar nafila bayan la'asar tana nan, kada a yi sallar nafila bayan asubahi tana nan. Amma me yasa yayi uzuri? Sai yayi bayanin uzurin. Kenan idan mutum ya samu wani uzurin da bai samu yayi nafilarsa na wuridi da ya saba yana yi bayan azahar ba, zai iya ramawa bayan la'asar kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama. Da haka ana karanta hadisi ne jama'a don ya gyara mu'amalar mutane da addinin, shine amfanin karanta hadisi, kuma ana ɗaukan darussa ne a cikin hadisi. Da haka sai manzon Allah ya ba wa Sa'ad ibn Ubada amsa, sai ce hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi. Ya Sa'ad, wannan hawaye da ka gani tausayi ne, shine rahmatun, shine fassarar rahmatun a nan. Hadhihi rahmatun ma'ana wannan tausayi ne, wannan jin kai ne da Allah ya sa a cikin zukatan bayinsa. Duk mai tausayi in ya ga an mutu zai zubar da hawaye. Duk mai jin kai da tausayi in ɗansa ko jikansa ko matarsa ko malaminsa ko babansa ya mutu, wannan rahama ɗin, wannan jin ƙayin da ke cikin zuciya da Allah ya sa, to shi ne za ka kana zubar da hawaye. Ko ai haɗari a mota, ka zo wuciya ka ga an mutu, kawai a ga kana kuka, tausayi ne. Ko ka ga wani yana dukan wani ba yanda za a yi, kawai ka fashe da kuka kana zubar da hawaye, tausayi ne. Ko ka ga wani abu da ya kamata ka yi wa wani amma ba za ka iya ba, tausayi ne. Ko wani bayi da lafiya yana cikin ciwo, ka je duba shi a asibiti kana zubar da hawaye, tausayi ne. Kenan kukan da aka hana bayan mutuwa ba zubar da hawaye ba ne. Ya halatta a yi kukan zubar da hawaye da shisheka duka ba laifi. Wannan irin shisheka wannan ba laifi, saboda haɗiye kuka ne. Amma wani kuka aka hana in an yi mutuwa? Wayyo Allah na shiga uku, ihu ihu, daga sauti ɗin nan, wannan shine ake cewa kukan kera, wannan shine haram. Don haka idan an yi wa mutum mutuwa aka ga yana zubar da hawaye ko yana ta haɗiyan kuka, yana ta kaɗa kansa yana haɗiye kuka, ba wai ya saba wa Allah ba ne, iya da tausayi ne, iya da jin kai. Wani yaro baban shi ya mutu, An zo ana zaman ta'aziyya, ya koma gefe yana riƙe da babbar wayarsa iPhone, yana chatting, yana shiga YouTube, yana kallon hotuna, har da abin dariya yana yi. Sai wani abokinsa a kusa da shi sai ya same shi ce, yanzu wane, yanzu yanzu babanka ya mutu, yanzu muka binne babanka a kabari, yanzu muka dawo daga makabarta, kana danna waya, kana shiga YouTube, kana chatting da abokanai, kana dariya. Ci gaggafara da Allah dan abu kazan kai ma in ubanka ya mutu kai ma haka za ka yi aiki. Wannan 'ya'yan zamani kenan. Abin da yake jira a tattare a gama zaman makoki, a zo a raba gado, a bashi harkar sai kama gaban shi. Wallahi ba kwa na bashi rantsuwa, akwai 'ya'yan da ba sa jin tausayin iyayensu, kuma a raye ma kana iya ganewa. A cikin 'ya'yanka za ga waye fi damuwa da kai. Yanzu za ka ga wani ɗanka idan baka da lafiya bai da nutsuwa, duk inda ya je sai ya ce baban shi ba bai da lafiya, mahaifina bai da lafiya. Zai je asibiti ya duba ka, ya maka abin arziki idan Allah ya hore masa. Wani baya iya tafiya ma ya je wani wuri saboda ubansa baya da lafiya, bai iya nesa ba. Wani kuma in an ci sa zai bugo ce ya jikin tsohon, ce da dama da ɗan dama dama, to Allah ya sauƙi. Wani kuma zai ce baba ya ci abinci kuwa, an yi masa allura kuwa, an duba shi kuwa. Wani ina so za ku lura ɗabi'an mutane, kai wani ba ma ubansa ba, wani in ko aboki ne in bai da lafiya za ka yana shirin concern, yana nuna damuwarsa. To wallahi malam akwai yaron da aka ce ubansa yana kwance kamar zai mutu, amma wallahi tallahi malam duk ƴaƴan nan suna asibiti suna zama suna karɓar masu zuwa gaisuwa, suna tsoron uban zai mutu. Ɗayan kuma yana can yana da gajeren wando, yamma ta ya tafi ƙwallo. Ku duba bambanci. Sauran 'ya'yan suna asibiti, wasu su sayo ruwa, wasu su wanke masa fitsari, wasu su masa kaza, wasu su ɗauko abinci, ana raba dutin kwana. Shi ɗayan goganka yana filin ƙwallo. In an ci sa'a bayan sati ɗaya biyu ya je duba uba. Akwai yaron da aka ce, ina faɗa ne saboda galibin ku matasa ne, duk ɗan da bai kula da ubansa ba wallahi ɗansa bai zai kula da shi ba shi ma. Kuma duk wanda ya yi wa ubansa riƙonsa kainar kashi, na rantse muku da Allah sai Allah ya jarrabe ka da nisan kwana ka haifi ‘ya'ya sun wulaƙanta ka. Idan ba ku sani ba, ku sani. Saɓa wa iyaye ko yana daga cikin zunubin da kafin ka mutu sai an yi maka sakayya a kai. Da wuri Allah yake sakayya. Kafin ka mutu sai ka fara ganin bala'i. An zo ana raba dukin kwana, za a kwana yau, wane zai kwana a wajen baba, wane ne zai kwana a wajen baba, wane ne zai yi, sai ce shi gaskiya bai kwana ba. Me yasa? Sauro yayi yawa asibiti. Aka ce to ubanka shi kuma sauran yake cinye shi yake kwance, shi bai zai kwana ba, kar ma a raba da shi, kuma bai zai kwana ba. Wani ubansa yana ciwo, a gado yake kashi, baya iya tashi. Waye zai masa? ‘Ya'yansa ne da matansa. Wani yaro daga cikin ‘ya'yan aka ce ya zo ya wanke kashin, ya ce a bai zai iya ba. Babansa yana gadon asibiti ya yi gudawa, kuma ba zai iya tashi a kai shi asibiti ba, ai a kai shi banɗaki ba. Da haka dole sai dai a mirgina shi, a share kashin da tishu da tsumma da warin, a saka omo, a sa Izal, a sa Dettol, a sa Hypo, a sa duk abin da za a sa, a gyara masa. Yana kallo yake kashin, babu ƙarfin jikin da zai iya mirginawa ko itaka ko a ɗaga shi ya je banɗaki, kuma ba masu ƙarfin da za su rungume shi su kai shi ya tsuguna a toilet. In ka gana tsuguna a toilet, ai akwai sauran lafiya. Wallahi malam, a cikin 'ya'yan nan nasa akwai guda ɗaya da yake zuwa malam. Wannan mun je duba mutumin muka gani, bargon uban yake shiga ya sa kansa haka, mayafin uban In yayi kashin sai ilulluɓo kansa da uban a ciki, ya mirgina uban, ya kwance wandon uban, yana sa tishu yana ɗebowa yana naɗewa, yana sawa yana ɗebowa yana naɗewa, yana shaƙar warin kashin. Yana kula da uban. Malam, ka san wani abun mamaki? Wannan yaron a gidan ɗan iska ne. In an ce ɗan iska, ka san ɗan iska ko? To ɗan iskan gidan ne, mara kirki ne a gidan, mai shaye-shaye ne a gidan. Uban yana cike da baƙin cikin yaron. Allah da iko kuma sai Allah ya sa wa ɗan tausayin uban. Sauran na ƙwarai ɗin kuma ba su iya yi masa, su ma sun kula da uban, amma ba su iya masa hidimar da wannan yake mai ba. Shi kwata-kwata baya kyamar uban, gyara uban yake, yana ta baba Allah baka lafiya. Wallahi shi uban nan mutuwa zai ya buɗe ido ya ce, wani yanzu kai kake mun wannan abu? Ya ce, baba in ban maka ba me zan yi? Da warin taba a bakin yaron. Ya ce, to na yafe maka. Ya ce, wallahi na yafe maka. Ya ce, wani Allah maka albarka, yanda ka kula da ni Allah ya sa ‘ya'yanka su kula da kai. Uban ya mutu. Yanzu yaron ya ɗau sai ci a tuntuni addu'ar uba wasa ne malam. Ai duk ɗan da bai samu addu'ar iyayensa ba, ai yayi asara. Ai Allah ya taimake ka kafin babanka ya mutu ya buɗe baki ya ce Allah ya maka albarka, wani Allah ya taimake ka, wani Allah ya maka kaza. In dai mahaifinka ya maka wannan to ka more. Amma in babanka ya tsine maka, babanka ya kwashe maka albarka, babanka ya ta fushi da kai, babanka yana cike da bakin ciki da kai, to babu kai ba rayuwa mai daɗi a rayuwarka, kuma babu kai ba albarka. Haka zaka mutu a lalace. Kuma idan zaka tara 'ya'ya 100, wallahi ba ɗan da zai zo ya maka wani abin kirki. In ya maka kuma sai ya yaƙe ka. Dan haka kowa kula da uban shi. Malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa bai ganta ba. In nace bai ganta bai rayu da ita wato ta girma ba, ya ganta yana yaro. Amma saboda kula da iyaye da mahaifi da iyaye, sai da ya ɗaga hannu yake roƙon Allah, Allah ya bashi dama ya je ya gaida mahaifiyarsa a cikin kabarinta. Amma yau akwai yaron da ubansa zai mutu wata 2 wata 3 ya manta ina kabarin ubansa yake. Ba ga iyayen nan suna kwanciya a makabartu muna gani ba. Babanka ya mutu bayan wata 1 wata 2 ciyawa ta cinye kabarinsa, baka zuwa ziyara. Inda yau wani bako zai ce zo mu je ka raka ni kabarin babanka masa addu'a, wallahi baka san inda kabarin ubanka yake ba. To kai kana tsammanin bayan ka girma ka tara 'ya'ya ka mutu su kuma za su tuna kabarinka? La wallah, la wallah, la. Ai kawai abin da malamai suke faɗa shine, idan kana so ka gane wani hali za ka kasance bayan ka mutu tsakanin kai da 'ya'yanka, to ka duba kai kuma tsakanin kai da ubanka yanzu. Yanzu wancan yaron, ai ubansa ya share masa kashi, ai uwarsa ta masa hidima. Akwai ɗan da uwarsa bata share kashinsa ba. Wani ubansa ma a cikin kashinsa ya ta birgima a gado bai sani ba. A ce alhaji ka yi haƙuri, yaro ya yi kashi baka sani ba. Ya tashi ya ta zage-zage a wajen uwar, dole ne ya je ya wanke. Sau nawa za ka ɗauki ɗanka ya maka fitsari a jikinka? Ka gama wankan sallan juma'a shadda, kana ɗaukan yaro sai ka ji ɓood, sai ka ji kana daman baki sa masa famfas ba, ya ɓata mini riga. Baka san ma kai ba. To shikenan mutum sai ya zo ya manta da iyayensa. Dan albarka ai baya manta iyayensa. Allah ya sa mu bi iyayenmu. Sa'ad ya ce, manzo Allah ya ce hazi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi, a wata riwaya fi qulubi man sha'a min ibadihi, a cikin zuciyar wanda Allah ya ga dama cikin bayansa. Wa inna ma yarhamu Allah min ibadihi ruhama. Annabi ya ce ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala Yana jin ƙayin masu tausayi ne a cikin bayinsa. Abinda hadisin yake nufi, wanda yake da tausayi shi ma Allah zai ji tausayinsa. Duk wanda yake taimakon wani, wallahi shi ma Allah sai ya taimake shi a duniya kafin ya je lahira a ninka masa taimako. Duk wanda ya tsaya akan biyan bukatan wani, wallahi sai Allah ya tsaya masa akan buƙata tasa. Man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Wanda duk ya kasance a cikin wato buƙatar dan uwansa, ka tsaya dan uwanka yana neman wani abu, kai ta shiga da fita, kai fa ba kai kake nema ba, amma kai masa hanya, kai shiga ka fita, to kai ma Allah zai tsaya ma. Ka san a cikin mutane mala akwai waɗanda suna da wannan ƙoƙarin, in dai ka shigar da shi cikin sabgarka, to sai ya fi ka ƙoƙari akan neman sabgar ta tabbata. Akwai kaɗan daga cikin mutane masu wannan. Wani abu ne kake nema, to shi zai nemo maka sama da yadda kake nema. Wata alaƙa ne kake nema, wani harka ne kake nema, a'a hanya ne kake nema, a'a wani abu za a yi, to za ka ga wani faɗi tashi yake yi akan ka samu. To wallahi ba aikin banza ba. Manzo Allah ce duk wanda ya tsaya akan biya wa ɗan uwansa buƙata, shi ma sai Allah ya tsaya masa ya biya masa tasa buƙatar lokacin da yake cikin tsananin buƙata. Hadisin yana nuna mana abubuwa kamar haka, cewa idan musiba ta faru to akwai buƙatar a yi haƙuri, sannan kuma ba laifi a rinƙa kiran manyan mutane su rinƙa halatta wurin mara lafiya don su yi masa addu'a. Kuma wannan yana nuna cewa ya halatta mutum ya je ta'aziyya, wurin ta'aziyya ko gaisuwa, ko ba a gayyace shi ba, saɓanin walima. Walima ba a zuwa sai an kira ka, amma ta'aziyya ko ba a kira ka ba ka je, gaisuwar mara lafiya ko ba a gayyace ka ba ka je. Shi yasa gaida mara lafiya a cikin asibitocinmu abu ne mai kyau. Wallahi malam yana cikin abin da yake bakanta mun rai, bana jin daɗin sa. Duk ranar Lahadi malam in za ku je asibitocinmu na nan Kano, manya-manyan asibitocin nan, za ka sha mamaki yadda za ka ga kiristoci suke zurubtu da zirga-zirga suna zuwa gaida marasa lafiya, suna musu abin isani da abin arziki. Ba wai dan kiristoci ba ne, a kurin gaishe suke. Za ka je asibiti ka tarar da teburi da benci na zama, irin waiting kujeru ɗin nan da wanda ake ajiya wajen majinyata, sai ga an sa ECWA Church, wane ne church, wane ne church. Da wahala kaga wata kujera ta zama a ce ma daga masallaci kaza. Butar alwala a wasu guraren asibiti ko gidajen kurkuku sai kaga sunan church a jiki. Sanannen abu ne a garin nan, waɗanda ba musulmi ba suna zuwa asibiti gado-gado suke bi suna gaida marasa lafiyanmu. Wallahi akwai kes ɗin da aka kamo musulmi ne suka mai da shi kirista, saboda tsabar hidima da gaishe shi da suke zuwa su tarar da bai da kuɗin magani su biya mai, ba za a iya mai aiki ba su biya mai. Wani suka yi mai sharaɗi, za ka koma kiristanci? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce akwai abin da ya fi lafiyata? Malam, imaninka ya fi lafiyar ka bara. Haka suka yi mai treatment, kuma suka ɗauke shi daga gadon rashin lafiya suka wuce da shi, suka masa hidima, suka mai da shi coci yana zuwa. Wai sai bayan ya faɗa ɗin, wai sai ake mana wai fatawa, mana ya kamata a yi wa mutane wa'azi su ji tsoron Allah, mutum kawai ya zo ya ridda ya koma kiristanci. Ba cewa nan ya yi daidai ba, amma ina ƴan uwansa na masallatai, ina suke? Ina manya-manyan masallatan garin nan? Ina masallatan juma'a? In ka ga ana zuwa juma'a a garin nan kamar an taso daga kiyama. Amma haka za a je masallacin a dawo ba wanda zai sa taro. Taimako da ake ba wa masallacin juma'a, yanzu wasu masallatan ma sun daina saka akwatin ma, wasu babu ma akwatin taimakon don ba a ma taimakawa. Mutum yana ji cewa inda yake ibada ba a bin sa wani bashi da zai taimaka, to wa zai yi? Masallaci yana fama da inji mai, masallaci yana fama da banɗaki ya lalace, ga attajirai masu kuɗi suna sallah a wuri ba sa cire kuɗin su bayar. To yaya za a yi a taimaki da awa har masallaci ya shirya ya je asibiti ya gaida mara lafiya, ya je masa abin isa ne ya kyautata? Su ko ba wani kirista da zai je coci ko gobe ko jibi ka tambaya, wallahi sai ya tanadi kuɗin da zai tafi. Ni ne musulmi Da ni da kai marowata, mutum zai tafi masallacin juma'ansa ba zai nemi akwatin da ake sa fi sabilillahi ya je ya sa 'yan ɗari biyunsa, 1,000, 5,000 ba, ba zai sa ba. Amma ɗan coci kullum zai fita sai ya kai, sai ya zo a ce wallahi tallahi sun mana zarra, sun mana kaza. Ai dole su muku zarra, su muku kaza, saboda ba kwa taimakawa. Mu duk harkar mu ta addini duk a lalace take. Wallahi wani masallacin juma'a wata rana ne sallah a wani gari, na ji limamin yana gama huɗu ba, jama'a saurara, kara tashi, a saurara dan Allah a taimaka mana da mai galan ɗaya, fetur ɗin mu, injin mu ya ƙare, man injin mu ya ƙare, galan ɗaya muke buƙata. Masallacin juma'a guda ana neman taimakon man galan ɗaya da za a zuba a injin da za a tayar da magariba da isha'i. Haba musulmi, haba musulmi, haba musulmi, haba musulmi. Wai waye zai kula da masallaci in ba mu ba? Mala'ika ne zai zo kula da masallaci? Waye? Ku gaya mun waye? Dole mu taimaki addini da aljihunmu, mu taimaka don mu samu aljanna. An Suhaib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kana malikun fi man qablakum wa kana lahu sahirun falamma kabira qala lil maliki inni qad kabirtu fab'as ilayya ghulaman u'allimuhu as-sihr فبعث إليه غلاما يعلمه وكان في طريقه إذا سلك راهب فقعد إليه وسمع كلامه فأعجبه وكان إذا أتى الساهر مر بالراهب وقعد إليه فإذا أتى الساهر ضربه فشكى ذلك إلى الراهب فقال إذا خشيت الساهر فقل حبسني أهلي وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساهر. Wannan hadisin Suhaib, manzon Allah ne yake bada labari sallallahu alaihi wa sallama akan wani sarki, wani mai mulki cikin masu mulkin da suka gabace mu. Mai mulki ne kafiri, matsafi, ya yi imani, ya yadda da tsafi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ɗabi'ar wasu ne daga cikin masu mulki da sarauta mu'amala da matsafa. Idan sarki bai da aƙida, in sarki bai da tauhidi, to ka tabbatar yana jin cewa kujerar nan yana zaune ne da ita a kanta saboda tsafi. Bunne-bunne, kashe-kashe, tsafe-tsafe a wasu daga cikin gidajen sarauta, wasu ba duka ba. Wannan kuma su 'yan gidajen sun sani. To dama annabi ya ba mu labari, akwai wasu masu mulkin da sun yi mulki suna tsafi. Malam, akwai mai mulkin da ake ba da labari, in ka kuskura ka miƙa masa hannu ba shi ya miƙa maka ba, in kun gaisa sai ka mutu. In ka yadda ka miƙa mai hannu saboda baka da kunya, yana matsayin sarki ka bashi hannu, ɗan gargajiya ne shi cikakke, kana miƙawa da ya damƙe, kalas, kana komawa gida sai dai ka ji ciwo ya kama ka. Sai dai ka ga da ka miƙa, fadawa tun da sun riga sun san dafi ne hannun. Ina so ne in gaya zai fassara dafi ne hannun. Sai ka ji ana sauke ɗan talakawa, sauke. A wani gurin har tsumagiya za a zabga maka a hannun. To ai gwanda a zabga maka tsumagiyar ka sha zafi akan ka miƙa sarkin ya damƙe ka mutu. Annabi ya ce akwai wani sarki, wa kana lahu sahir, yana da matsafinsa, ma'ana yana mu'amala da mai tsafi. Na'am, masu kuɗi, masu mulki, masu sarauta sanannen abu ne, wasu daga cikinsu suna mu'amala da matsafa. Wani bokayensa a India, wani bokayensa a Gabon, wani bokayensa a Niger, wani 'yan Kamaru ne bokayensa, wani 'yan kaza ne bokayensa. A China ne dai ban taɓa jin akwai wani boka ba. Ai bokan China kan bai zai daɗin ji ba, ma zancen ba daɗin ji ai.
Wallahi daga nan mutum zai biya kuɗin jirgi sai ya je Indiya, ya je a masa tsafi ya dawo, saboda mutanen Indiya akwai tsafi, sai wanda Allah ya kuɓutar. Akwai tafka tafkan bokaye matsafa. Ba mamaki annabi ya gaya mana shi wannan sarkin da mai tsafinsa, sai mai tsafin ya ce da shi, ranka ya daɗe, inni qad kabirtu, ni fa na girma, ina maka tsafi tun muna matasa, to ni fa gashi na girma. Kaga malam, tsafin nasa bai sa ya ji cewa bai zai mutu ba, yana ganin tsufa ya zo masa. Fab'as ilayya gulaman uallimuhu sihra, ka turo min wani yaro cikin yaranka in koya masa tsafin don ai tai maka tsafi, tunda kai ba za ka mutu ba. To haka ne mana. Kun gane karatun? Shi bokan, shi matsafin ne ya ce wa sarki, sarki na tsufa, ka turo mini yaro in koya masa tsafin don ko na mutu a ci gaba da yi maka tsafi. Fa ba'atha ilaihi gulaman yu'allimu. Annabi ya ce sai gashi wannan sarki ya tura wa matsafin nan yaro, ya ce kai, ina ga kana da hankali, je ka a koya maka tsafi don ka ci gaba da yi min tsafi. Malam, kun je yadda tsafi yake da kasuwa ko? Wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun. Shi yaron idan ya zo tafiya zai je gidan matsafin ya koya masa tsafi, akwai wani malami mai karantarwa, sai ya zauna. Faqa'ada ilaihi wa sami'a kalamahu fa ajabahu. Yana wa'azi yana karantarwa shi wannan rahibi. Kai yaro da aka ce ka tafi a koya maka sihiri, kurun daga jin malami yana wa'azi ka rinka tsayawa a hanya ka je ka rinka koya? Malam, kaga shiriya ko? To wani lokacin yaro da kake gani, duk yanda ka ƙyale shi ko idan ya lalace ko wani abu, wallahi idan Allah ya sa mai shiriya, da kansa yake neman hanyar da za ga yana neman tsira. Kawai yaro sai rinka tsayawa ya ji wa'azi, ya ji wa'azi, kuma zancen wa'azin nan sai i burge shi. Wa kana idza ata sahira marra bir rahibi wa qa'ada ilayhi. Idan ya zo zai je wajen matsafin, sai ya bi ta wajen malamin, ya ɗebi ilimi madara, ilimin gaske, sannan sai ya tafi. Fa idza ata sahira darabahu. Idan ya je wajen matsafin sai ce, kai, me yasa ka makara? Sai duka, ya ba shi kashi, ɗan ƙaramin yaro ya daka shi. Ai sarki ya ce ya turo ka da wuri, me yasa ka makara? Ka tsaya kana wasa a hanya. Sai idake shi. Yaro kam da ya ga duka yayi yawa, fa shaka zalika ila rahibi. Da ya zo wajen wa'azi gurin malami sai ya ce, malam, ni fa ina zuwa wajen wani matsafi yana koya min tsafi, amma in na makara yana mun duka. Sai malami ya ce da shi, to waye tura ka? Sai ya ce gashi gashi. To malami bai isa ya faɗa da sarki ba, sai ba shi dabara, ya ce idan khashita sahira faqul habasani ahli. Idan ka je wajen matsafin ka ji tsoro zai cutar da kai, zai dake ka, ka ce a gida ne aka tsare ni, ba a banne na fito ba. Wa idza khashita ahlaka, idan ka ji tsoron gidanku kuma suka ga baka dawo da wuri ba, ka tsaya a wajena, za su azabtar da kai, za su cutar da kai, to ka ce ainihin wato a habasani sahir, wannan matsafin da sarki ya tura ni wajensa shi ya tsare ni, ya hana ni in dawo. Kaga malami ya ba wa yaro solution. To daga nan malamai suke cewa duk wanda ya shiga wani yanayi mai matsanancin yanayi da za a iya cutar da shi ko ma ya rasa ransa, to ba laifi ba ne in yayi ƙarya, ya kuɓuta.
Annabi Ibrahim, wani mugun sarki ya zo zai ƙwace masa mata. Shi wannan sarki ƙwace matar mutane, in ya ga mace mai kyau sai ya ce wa mijinta, "Kawo ta, na ƙwace ta," sai ya kore ka. To Annabi Ibrahim ya zo da Nana Saratu, tana cikin mata masu kyawun halitta, mahaifiyar Annabi Ismail. Kurin sarkin nan sai ya ce, "Kawo ta, waye wannan?" Sai Annabi Ibrahim ya ce, "A a, yar uwata ce, yar uwata ce, yar uwata ce." Amma duk da haka sai da sarkin nan ine ta ilalata ta. To a nan gurin mahallin shahid, kaga ai abin da Annabi Ibrahim ya faɗa ai ba haka ba ne. Amma me yasa ya faɗa? Dan ya kuɓutar da kansa da mutuncin kansa. Me yasa wannan malami ya ce wannan yaro ya faɗi maganar nan? A haƙiƙanin gaskiya ai ba a gidansu aka tsare shi ba. Shi malamin da yake koyar da shi addinin shi ne ya tsaye da shi. To amma kuma shi matsafin baya son yaron ya koyi addinin. Da haka wannan ƙarya halattacciyar ƙarya ce. Kuma wannan yana nuna mana cewa zai iya yiwuwa ka ɗora mutum akan halaka, amma Allah ya zaɓe shi ya ɗora shi akan shirya. Yanzu ka duba wannan yaron, sarki ne ya zaɓe shi a koya mai tsafi, amma yaron nan bai yadda ya koyi tsafi ba, ya yadda ya je gurin malami. Kuma wannan abun yana nuna mana cewa ashe abu ne mai kyau mutum ya rinka zuwa wajen wa'azi, wajen karatu yana saurara. Gashi mutanen dama da suka gabace mu, annabi yana ba da labari, mutum ya ji malami mai wa'azi ya tsaya ya ji wa'azi. Me yasa? Saboda wa'azi shi ke raya zuciyar ɗan adam. Me yasa? Saboda da wa'azi ne ake sanin Allah. Me yasa? Saboda Allah yana so bawa ya je a faɗakar da shi shari'a. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya fi mana. Sati mai zuwa insha Allah hadisi ne mai tsawo, sai mu ƙara samu ji yaya yaron nan ya zama matsafin ko kuma ya zama malami ne, kuma ya sarkin yayi da yaron. Wa bi hadhal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.